Da ya kamata a ce ai an buga ta a takarda, an raba maku, an ce ku koya ku iya. Addu'ar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ku duba fasar da yake magananta, sai da mutane za su fita ya ce kowa ya zauna a inda yake, bari ya koyar, ya gaya mana dalilin da ya sa jiya ya makara. Ga dalili, ga dalili. Addu'a ce Allah ya koya mai da kanshi. Kafin ya koya mai addu'a, ya ce sai da ya dafa tsakanin kafaɗar shi da kafaɗar shi, ya ce har sai da ya ji sanyin hannun Allah a cikin zuciyar shi a lokacin. Ya ce ga ta nan: Allahumma inni as'aluka tayyibat wa fi'lal khairat wa tarkal munkarat wa hubbal masakin wa an tatuba alayya wa taghfira li wa tarhamani wa idha aradta bi ibadika fitnatan fa anqidhni minha ilayka ghayru maftun. Allahumma inni as'aluka hubbaka wa hubba man yuhibbuka wa hubba amalin yuqarribuni ila hubbika. Yace wannan addu'a gaskiya ce, ku koye ta, ku iya ta, ku koya ma wasu. To saboda haka ya za a yi mutum a ce ga wannan daman bai yi ba? Wani wurin ya karantar da wata, ya ce ka ce Allahumma inni abduka ibnu abdika ibnu amatika nasiyati biyadik madin fiya hukmuk adlun adlun fiya qada'uk as'aluka bi kulli ismin huwa laka sammaita bihi nafsaka aw anzaltahu fi kitabika aw 'allamtahu ahadan min khalqika aw ista'tharta bihi fi ilmi al-ghaibi indaka an taj'ala al-Qur'an العظيم ربيع قلبي ونور صدري وجلاء حزني وذهاب همي وغمي. Yace babu wani mutum da zai shiga cikin wata damuwa ta wani kunci, wani abu ya damai, ya zauna ya yi addu'an nan, ko musamman ya salla raka'a biyu, ya zauna ya wannan addu'an, face kafin ya tashi Allah ya bashi mafita. To amma mutum sai ya ki, sai ya komo ya ta gaya ma wani matsalan shi, minti 30 mutum yana gaya ma matsala, kunnen ka har ya zafi, yana ta gaya ma shi ga tarihin matsalar shi. To mi zan ma, mi zan ma? An riga an gaya ma ga abin da Annabi ya ce ka yi. In ka ce wasu su taya ka, ba kai laifi ba, a taya ka addu'a, kai ka yi su su yi. Amma gaya ma wani koken ka menene? Idza shakauta ila ibn adam, duk yayin da kake kai kuka wurin dan adam, fa inna ma tashkir rahima ila alladhi la yarhamu. Ka kai kukan mai rahama ne wurin wanda bai da rahama. To shi me zai ma? Kuma zaka ci minti 30 ko minti 10 kana kai kuka wurin wani, ko baka iya minti 10 kana addu'a masallaci, kana roƙon Allah, baka iya yin addu'a cikin sujud wajen addu'anka. To menene mina manufan abin da aka karantar da mutum kenan? Ba shi da amfani.